الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Juma'a, watan Ramadan na da kwana 7. Watan Ramadan yau aka Ramadan da kwana
Yau kwana 8.
Yau 8.
Yau 8.
Masha Allah, ya subhanallah. Allahu Akbar. Azumi ya kare ke. Watan Ramadan na da kwana 8, hijira mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1441. Ya dace da yau shine farkon rana na watan Mai, shekara haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Jama'a, muna tare da suratul Nahl, za mu tashi kan aya 77, sai dai muna ƙara farkar da al'umma na annabi Muhammad. Wannan aikin da yake muke yi, muna fama ne don mu kare duniya lafiya, kuma don kuma mu shiga aljanna. Kowa da hanyar da zai iya shiga aljanna. Idan Allah ya baka dukiya, ka ɗauki dukiyanka ka sai gidan aljanna. Man kana lahu malun falyatasaddaq bi mali. Wanda Allah ya bashi dukiya, ka ɗauki dukiyan ya sai aljanna. Wa khafa ta irin wanga zamani, zamanin da yake ana cikin damuwa, to da dukiyarka za ka yi ka sai aljanna. To karatun da muka so maka kusan yau wata kwana 6 ko kwana 7, za mu je kwana 10 kenan. Wayanda sun ka ɗauki nauyin wannan, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka biya bukatunsu, iyayensu, Allah ka kwanta da su gidan rahma. In suna cikin nima, Allah kara musu, in suna cikin kishin wannan kuma, Allah mu roƙi Allah ka janye azaba ga barin su. Sannan bayan haka, namban da muka ake saboda neman taimako kan wannan tafsirin Alƙur'ani, ba ka taimaka da malam ba fawo, in kana so ka taimaka da malam, akwai namban malam, amma wannan na ainihin karatu kenan, shine 0555 81 71 71, 0555 81 71 71, 0555 81 71 71. Wannan shine namban da an ajiye saboda tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara. Allah sa wannan ya zama da shaida a tashin alkiyama. Sannan bayan da haka, Master BA, sai sarkin zango, idan ka gane shi, ka ɗauki taimako ka sa hannun shi, to ya shiga inda ya kamata. Haka nan ma Sarki Jafaru, sarkin Fakusu, sarkin zangon Fakusu kenan, shi kuma in ka ɗauki taimako ka sa hannun shi kan wannan tafsirin Alƙur'ani, shi ma ya samu mashiga. Wannan shine abin da an kafe. Bayan ga wanda yake sun taimaka gaba ɗaya, saboda an bani labarin wanda yake sun ka taimaka, idan na kai ƙarshen karatu kuma za ku ji abin da ke tafiya in Allah ya so ya yarda. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير.
Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Watan Ramadan ita ce watan da yake an Kana wurin aikin ka ma, buɗe alƙur'anin ka kaga abin da Allah ke faɗiwa. Kada ka bar wanga lokaci ya wuce ka, kada ka bar wanga saraba ya wuce ka. Wannan aya da malam ya karanta, walillahi ghaibus samawati wal ard. Bayan Allah ya buga misali ga waɗanda yake ba su iya su kulla wa kansu komai, ya kuma misali da waɗanda yake suna iya su kulla da kansu komai, ya tambaye wasu yi daidai, aka ce ba su yin daidai. Allah ce haka nan ma wanda yake shi ya yi halitta, shi ne mai rayarwa, shi ne mai kashewa, ba zai yi daidai ba da wanda yake gunki ne, mutum mutumi ne, kai ka je ka yi shi, ba za su yi daidai ba har abada. Bayan haka shi Allah zai nuna mana duk abin da yake na faruwa, da abin da yake ya faru, da abin da zai faru, dukka yana hannun Allah. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullum muna cewa al'umman manzon Allah, Allahu alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma sawfa yakunu in kana kaifa yakunu. Kullum muna ba mutane labarin haka. Allah ya san abin da ya faru, ya san abin da yanzu haka yake faruwa, ya san abin da zai faruwa an jima, ya san abin da zai faru har tashin alkiyama, ya abin zai faru, sannan ya abin zai kare. Wala ya khafu uqbaha, kuma bai tsoron ƙarshen komai. So shi Allah ya san lokacin da coronavirus bai fara, kuma ya san lokacin da zai kare. Amma da ni da kai duka mun ga musiba ne kawai ya faru, yaushe zai kare Allah kawai shi ya sani. Shi ne Allah ya cewa walillahi ghaibus samawati wal ard. Ghaibus samawati wal ard, abin da yake ya fake a cikin sama da abin da yake ya fake a cikin ƙasa, lillah, na Allah ne. Abin da idon ka bai gani da yake cikin sama, da abin da idon ka bai gani da yake cikin ƙasa, Allah na Allah ne, Allah ya san su. So shi suratul An'am Allah ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Duk abin da zai faru daidai da itace da yake yana tsaye, ganyen da ke kan wannan itace, Allah ya san adadin su, ya san lokacin da yake sun kasiro, ya san lokacin da yake suna danye, ya san lokacin da yake sun ka bushe, ya san lokacin da sun ka kallo daga sama, ya san ministan da yake za su yi kuma su kai kasa. Duka ba abin da yake ya buya ga Allah. Allah ya san duka baki ɗaya. So shi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Abin da ke sama da ƙasa duka Allah ya sani, na Allah ne. Sa'an nan kuma abin da ke kashiyan ƙasa ma Allah ya sani, amma mu ba mu sani ba. Wani ya zo ya ce wa annabi Muhammad, kamar da hadisin Jabir wanda yake Abu Ya'la ya rawaito, wani ya zo ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma tahta hadhihi al-ard, kasan da muke tafiya kanta, me ke kashiyan shi, me ke kasan shi? Sai manzo Allah ya ce alma, ruwa ke kashiyan kasan da muke tafiya a kan shi. Sai ya ce wa mata kalma, me ke kasa ruwa kuma? Sai manzo Allah ya ce az-zulma, duhu ke kasan shi. Sai ya ce manzo Allah wa mata zulma, me ke kasan duhu? Shi manzo Allah ya ce alhawa, iska ke kasan shi. Shi ya ce wa mata hawa, me ke kashiyan iska kuma? Shi manzo Allah ya ce asara, kasa mai taushi, mai taushi shi ke kasan ainihin iska. Shi ya ce wa mata tasara, me ke kasan wannan kuma? Sai ce la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ke ya san wannan shi ne Allah. Ni ma ilimin na inda ya tsaya kenan. Ashe manzo Allah ma yana da limit ko? Al'umma annabi Muhammad, manzo Allah ma yana da limit dangane ga ilimin Allah. Yana da abin da yake shi ma bai sani ba. Saboda shi ba Allah, kai malami ba kuma ne za ka sani ba. Abin da baka sani ba, ka yi.
Ma ka tambayi wanda ke gabanka, kada ka ce wani sarana ne a cikin karatu, ya zan tambaye shi? Kana da abin da ka sani shi ma bai sani ba, shi ma yana da abin da yake ya sani, kai ba ka sani ba. Ni da kai duka za mu yi karatu, kowa san nahu sosai, mana sai a yi bai yiwuwa, bai yiwuwa yadda na san nahu haka za ka san nahu, haka nan bai yiwuwa yadda ka san sarraf haka ne ma zan san sarraf, haka nan bai yiwuwa yadda ka san hadisi haka ne ma zan san hadisi, bai yiwuwa kuma yadda ka san tafsiri haka ne ma zan san tafsiri, bai taɓa yiwuwa. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, gaba da gaban ka. Saboda shi walillahi ghaibus samawati wal ard, abin da yake ya fake daga sama da abin da yake ya fake da ƙasa, babu wanda yake ya san shi shi ne Allah. Abin da ake buƙata shi ne mu yi imani da shi, saboda shi ne mafatihul ghaibi khams, mabugayyan gaibi guda biyar ne, shi ke ƙarshen suratul Luqman. Inna Allah indahu ilmu sa'a, ba wanda ya san lokacin tashin alkiyama. Wa yunazzilu al-ghayth, ba wanda ya san lokacin da ruwa zai zo. Wa ya'lamu ma fil arham, ba wanda ya san abin da ke cikin mahaifan mace. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wanda ya san abin da zai cika da shi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wanda ya san inda zai mutu. Wanga ba wanda ya san shi, shi ke Allah kawai. To shi farkon suratul Baqara ya ce alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. شو الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ألف لام ميم. قل من بكي باوندي سمانين شيء الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه، wannan littafi da ke hannunmu babu shakka ciki, hudan lil muttaqin, shari'a ne ga masu tsoron Allah. Su wane masu tsoron Allah? Alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne wa'inda yake suna imani da abin da yake idanuwansu baya gani. To shi mu dai mun imani akwai tashin alkiyama, mun yi imani akwai kabari, mun yi imani akwai tambayan kabari, mun yi imani akwai cin daɗi cikin kabari, mun yi imani akwai wahala kuma cikin kabari. Amma idan mu bai ba bai gane shi ba. Bayan haka Allah ce wa ma amru sa'a, tashin alkiyama da ake ji an yadda ba yadda nan ba, Allah ya ce wa ma amru sa'a, al'amarin tashin alkiyama a wurin Allah bai zama ba illa kalamhil basar, ke dai kamar kiftawa da gani, shine mutum ya kulle zuciya. Wallahi eh tashin alkiyama ke ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, da halittar ku da tada ku wahalar duka kamar wahalar halittar mutum guda ne kawai. Aw ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafasin wahida, da tada ku da halittar ku wahalar shi kamar huci ne su dai kawai. Magana ya kawai wallahi. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin basar. Ayin da ke kashe su da kamar kenan ko al'amarin ba komai ba ne sai dai ɗaya mun kiftawa da gani. Sau shi tashin alkiyama yana nan, aw huwa aqrab, ko kuwa kiftawa da ganin ma tashin alkiyama ya fi shi ma sauri, in ji Allah. Ya subhanallah, kana zaune hankalin ka kwance, kana jin wasanni ne akwai ta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'azaba Allahi shadid. Ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangiji, ba dan tsoro ba, saboda inna zalzalata sa'ati shay'un azim, girgizar tashin alkiyama abu ne mai girma. Yawma tarawnaha, ranan da za ku ga alaman tashin alkiyama, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, dukkan mace mai shayarwa yaron ta na riƙe da hansanta, ina riƙe da mamanta, wallahi ta yadda yaron ba ta san mata yadda yaron.
Wa tadaw kullu zati hamlin hamlaha ko duk macen da yake tana da ciki, tana da shigan ciki, sai ta yi bari saboda tsoron tashi alkiyama. Wa tara nasa sukara, za ka ga mutane kamar sun sha giya. Allah ya ce ma hum bi sukara, ba wanda ya sha giya, walakin azaban lahi shadid. Azaban Allah kawai kenan ake ganin faru. Saboda shi ne mai gidana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, man arada an yara alqiyama ra'ayal ayn, duk wanda ke son ya ga kiyama kaman gashi nan kaman video, manzo Allah ya ce ka karanta idan shamsu kuwirat wa idan nujumu kadarat wa idan jibalu suyirat wa idan isharu uttilat wa idan wuhushu hushirat wa idan biharu sujirat wa idan nufusu zuwijat wa idan maw'udatu su'ilat bi'ayyi dhanbin qutilat wa idan suhufu nushirat wa idan sama'u kushtat wa idan jahim su'irat wa idan jannatu uzlifat allati alimat nafsu ma ahdarat. Al'umma annabi Muhammad kan ya kuka so zan fasara ga aya mun ci lokaci ko, amma wallahi annabi an shafi hasken rana idan shamsu kuwirat, idan nujumu kadar, taurari kowa ya kowane tauraro ya rinka faɗuwa saboda tsoron tashi alkiyama. Wa idan biharu fujirat, ruwa teku duka baki ɗaya za ka masu da duka baki ɗaya a saga su, duniya duka ya zama ruwa. Haka nan Allah zai har ya kai ga wa idan sama'u kushifat, idan an ka fi sama kamar yadda yake na fi rago, kasan tashar kiyama ya kai. Al'umma Annabi Muhammad, kiyama na nan faru. To shi ni da kai duka mu yi imani. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake in za a yi tashi alkiyama busa biyu ne. Busan farko, busan da kowa zai faɗi ya mutu. Wani fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man sha Allah. Ko ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Busa biyu za a yi. Busan farko, wayanda ke cikin duniya za su mutu gaba ɗaya. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ji wannan cewa coronavirus ga ko tashin alkiyama ne, mu ba ku roƙa ya zama tashin alkiyama. Abin da yasa na ce ba ku roƙa ya zama tashin alkiyama, saboda idan wayanda sun ka mutu sun ka mutu, shi ya saura mu za yi mana tashin alkiyama, to mu duka mu shiga wuta. Saboda annabi mu Annabi Muhammad ya ce la taqumu sa'a illa ala ashrar nas. Tashin alkiyama ba zai taɓa tsayuwa ba sai dai waɗanda yake suna cikin duniya duka mutanen banza ne. Ashe yau haka yake za a yi tashin alkiyama, mu duka me kenan? To ba mu buƙata shi mun mutu, Allah ko shi mun tafi, shi mun tafi. Tsakanin Musa din ma manzo Allah yake shekara 40 ne cikin hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim. Bayan haka nan Allah zai yi hadari yadda namiji ke kusantar mace, ruwan mani ya shiga cikin mahaifanta da lokaci, haka nan ruwan nan zai shiga cikin ƙasa, kowa ya tashi kuma. Fa yawma idan waqa'at alwaqi'a, ranar kiyama ke ya faru. So shi bayan Allah, kada ka bari hankalinka ya je nisa. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa ga dukkan komai, ba abin da yake ya fi ƙarfin Allah. Abdullahi ibn Abbas yana karantar da sahabai shi, yana karantar da almajirai shi karatu, sai ya ce musu ku yi karatu, sannan in ba ku yi karatu ma ku rinka zama wurin masu karatu, ku rinka sauraron karatu saboda Allah, saboda malami ko da yana sabon Allah ya fi jahili mai bautan Allah. Subhanallah, ya fi jahili bautan Allah. Ya ce eh, ya ce saboda jahili mai bautan Allah yana iya ya yi bautan Allah shekara 100, amma rana ɗaya shi ya faɗi kalma guda saboda jahilci shiga wuta. Ya ce haka shaitan ma ya faɗi ma almajiran shi, saboda shaitan ya ce musu, ya ce ma almajiran shi, ai malami mai tsoron Allah ya fi jahili bautan Allah. Suka ce ya za a yi haka? Ya ce bari ba ku tambaya, ku je ku yi tambaya, ku tambayi malami sannan ku tambayi jahili bautan Allah.
Ku fara zuwa wurin jahili mai bautan Allah, ku ce mai duniya baki ɗaya ka ji labarin cewa Allah ya ce ya iya gama duniya duka ya sa cikin kwan kaza. Da aka ji aka faɗi ma jahili ya ce ai Allah da iko ne, amma wanga ne a kun da kafa cikin duniya duka na cikin kwai wanda ya bai yi wa. Kaga maganar shi Allah bai yi wa, ya zama kenan, ya zama kafir. Amma shi bai sai ya zama kafir ba. Aka yi aka samu malami shi ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. La ya kare Allah sa wa gane. Na'am, qala ta'ala.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
صدق الله العظيم. علم أن محمد صلى الله عليه وسلم. Wallahi Allah mai tausayi ne, Allah na son mu, Allah na kaunan mu. Ana ta maganar garuka, ka yi batun ilimi ko? Wallahi tallahi, to mu Allah bai ba mu ilimi ba, wanda Allah ya ba shi ilimi fa, shi Allah zai mana bayani. Kowa jahili ne, shi in ka koyo. Ba wanda yake an ka haife shi da ilimi, kowa an haife shi ne ya fito cikin mai shi bai san komai ba, shi da ya je ya koyi karatu. Amma abu uku ga shi ne asalin abin da ake koyon karatu da shi. Idan ka rashi abu uku gani, to shi mu ce kaddara ne daga Allah, Allah bai baka ikon kai karatu ba. Amma mafi yawancin mutane suna da waɗanda abubuwa guda uku. Na farko kunni, na biyu ido, na uku zuciya. Da kunni ake jin karatu, ko ba shi ba? Da ido ake gani ake karantawa, ko ba shi ba? Da zuciya ne in ka je gida shi kana tunanin abin da malami ne ya karantar da kai. To amma cikin ukun ga ana iya ma a fidda guda mai saurayi, saboda ido ba komai ba ne in dai wurin karatu ne. Manyan malumman ƙasar Misra mafi yawancinsu makafai ne. Ya ishe kama kana ji labarin kishi ai ko? To kishi muna da irin shiga nan gaba ɗaya. Ganan mu gaba ɗaya, bai ce kuma su ganan mu gaba ɗaya muna da irin shi. Duba muftin da ke Saudiya nan, Ali Shehu ya kai shi ne, makaho nan, to muna da irin shi nan, ba makaho ba ne. Ko dai muna da irin shi nan. Ko dai yan tarika ya ce ko dai ahlu sunna. Mu duka ba mu da shi. Mu sunna ba mu da shi, yan tarika ba mu da irin shi. Babu. Amma ba ido. To shine Allah ke cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Jama'a ji mu da kyau. Allah akhrajakum ya fitar da ku min butuni ummahatikum a cikin cika ne iyayenku. Ibar an ka haife ku la ta'lamu da shay'a, ba ku san komai ba, ba malami, ba wanda aka fi shi ne. Wataƙila ka ce ko annabi an haife shi, a annabi ba haife shi ne ba, amma bai da malamin cikin duniya ne. Malamin shi allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Saboda ba iya ce ga malamin annabi ya ce a ai shi ya muna mai karatu ya zo ce wai shi annabi ne, ko ba fari ba. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Gabanin alkur'ani ne Allah bai taɓa karanta komai ba, ko bai taɓa rubuta komai ba, haka Allah ya faɗi. Yace inda manzo Allah ya taɓa karatu hannun wani ko an san shi yana rubutu, da masu karya da masu shakka da sun yi shakka sun kuma karyatar da abin da ke zo da shi. Wallahi ayoyi daga Allah, amma.
Sam'a li hikmatihi. Shi Allah ya sanya muku maji ya shi ne kunnuwa da hikiman shi. Wal absara, ay wa rakkaba fikum wal absara lil hikma, ya kuma sa muku makanai saboda hikma. Wal af'ida, sa'an nan rakkaba fikum al af'ida, ya sanya muku zukata don ku ringa tunani da shi, ba don koyi ba, la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah. Saboda shi mai waƙa cewa ta'allam falaysa al-mar'u yuladu 'aliman wa laysa aqul ilmi kaman huwa jahilu. Ta'allam, ya ka koyi karatu. Ha, ni ban iya wace a ya ka koyi karatu. Falaysa al-mar'u yuladu 'aliman, ba wanda yake an haife shi da ilimi. Kowa karatu yake zuwa ya koyo. In ka yi ka koyo, sai Allah ya baka naka rabo. Kuma abin da ke nan ma, mutum na iya kai shekara 30 yana neman kuɗi bai samu ba, amma ya yi wuya kana koyon karatu ka samu naka rabo ba. In dai karatu ka sa gaba, ko da baka zama babban malami ba dai, amma dai karatun da ka yi irin su rafa ɗin mu Zabura, irin su rafa ɗin mu Injila, irin su rafa ɗin mu, irin su Adal da su Ishmael, irin su Risala, irin su Askari, wannan dai ka sani su, ka gane ire-iren su. Da su ake zama maluma, da su ake zama maluma. Sannan irin su Daniya, ka san su don ka san baki. Sannan irin su Maksumat Ibnu Durai, ka san su. Irin su Ishiriniya, ka san su. Irin su Ashariya, ka san su. La, sannan irin su Alburda ma ka san su. Amin tazakkur jilani bi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidam, ka san ire-iren su. Haka nan ma ishirina kifaliya, haka nan ishirina halin ya urja min mu'assal manzila wala tabqiya an haifihi mutahawwila. Ba kwana ake yi ba, kana barin kwana ne. Tarumu, in ji mai ta'alim, mai tarumu da izza summa tanamu laylan yahusul bahra man talaba al-ali ulul qabi bil himam al-awali wa man talaba al-ula bil layli yaqum. Wai kana nema ana wai kana neman ilimi, kana neman matsayi, kana son ka zama wani, amma kana kwana cikin dare. Ya yi wanda ke neman allulu fa cikin ruwa yake shiga fa, kuma kasa da ruwa. Babban matsayi fa shi da himma. Wallahi so shi duk wanda ke neman matsayi, yake neman Allah ya gane shi, Allah shi ya tashi cikin dare, shi nan bar kwana, shi ka je ka tsuguna ga malami ya karanta da kai. Wannan shi ne abin da ke nan. Amma ba wanda yake an haife shi malami al'umman Annabi Muhammad. Huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ko ba ne? Shi ya halice ku ya samu kunnuwa da maganai mun ku riga koyon karatu. Hadisin da yake ya zo cikin Sahih Bukhari daga mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah na cewa cikin hadisul kursi, man adali waliyan faqad barazani bil harb. Duk wanda yake ya nuna wa masoyi na kiyayya, to yayi fito da ni da wuri da yaki, yayi min fito na fito, ya ce da shi ya fito na fito mai yaki ke. Wani baya ce, man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Duk wanda yake ya nuna wa masoyi na kiyayya, to ku ba shi labari ya fito da shi mai yaki. Imam Shafi'i da shi Imam Abu Hanifa da irin suna ce, wallahi in lam yakun al-ulama